Laifi kai rigakafin duk da za ka yi, amma malam, babban rigakafi kawai ka koma ga Allah, ka ji tsoron Allah, shine babban rigakafin ka. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Bawan Allah, ka san ka tobaran da kake, wani yana da shi kadai, laifin da yake yi da lokacin da ake halakar da al'umma ne nan take saboda laifi, wallahi sai a saki saman Najeriya ta faɗo. Yana nan zuwan laifin da wani yake yi. Ai ka gani, Allah ya kiyaye mu. Wa ana Hakimu bin Muawiyah al-Qushairi, daga Hakimu dan Muawiyah al-Qushairi, an abi, shi kuma daga mahaifinsa, Allah ya da su, kala yace: qultu ya Rasulullah, na ce ya ma'aikin Allah, ma haqqu zawjati ahadina, menene haƙƙin matar ɗaya daga cikin mu alaihi a kansa? Kala, sai manzon Allah ya ce: an tud'imaha, ka ciyar da ita, idza da'imta, in har kai ma ka sami ikon da zaka iya ciyar da kanka, to lalle ka ciyar da ita. Wa takasuha, kai mata tufafi, idza tasaita, in har ka sami ikon da kai ma za ka yi kanka tufafi, kai mata. Ka ciyar da ita kuma kai mata tufafi. Amma kaga ko shi kansa tufafin, kaka ga yadda muke fama da mutane. Allah malam, akwai mutumin da matar ta zo da ana magana ciyarwa, kuma kan ciyarwar ne ya ki tsayawa, yana wancan irin shakulatin ɓangaren da na bamu misali a baya. Shi ya je waje ya ci mai kyau, ita kuma sai ka ga sai a hankali. Kuma wani abu ma malam, ni da an kai kes akwai ta inda kafin na bincike a kansa na kan ɗan fahimci wani abu. Ai kun gane? Sai di Umaru, Allah ya kara masa ya gaya mana, ya ce in kana so ka gane mutum yana adalci da waɗanda suke ƙarƙashinsa, to ka kalle shi yana kama da mai kiwon dabbobi. Mai kiwon dabbobi duk inda ya san dabbobinsa za su samu alheri, ciyawa da ruwa, nan yake bi. Duk wahalar da zai sha baya damuwa. Da haka sai ga mai kiwon dabbobi a jigace, a wahale, amma sai ka kalli dabbobinsa. Mun gane? To duk da ka kalli dabbobin a rame, shi bulbul, azalimi ne. Mun gane? To da yawa sai ka ga in aka zo korafin, in ka kalli ita matar, mijin in ka kalle shi da yanayin jikinsa, lafiyar jikinsa da tufafinsa, da ita kuma yanayin da ya jefa ta, in ba dan an kawo kes ne ba, ba za ka yi da matan shi ce ba. Shi lafiyayye bulbul, ita ku a bushe kamar ragon mayu. Ya ka bahaushe yakan ce.
Wata kai da tofar da yau ba ta yawa ta sa ruwa ta kuskura.
A akwai, ai malam, akwai wanda za ka ga shi halittarsa ne haka Allah ya shi da teɓa mata ko mai ɗan jiki, amma malam, ido ba mugu ya san ke ba. Duk yanayin halittar kan kana cikin kwanciyar hankali, in aka leka ana sani. Yanzu ka gani, dubi ɗan jiki ne da ni, amma kowa ya kalle ni ya san na cikin kwanciyar hankali, na gode wa Allah. Amma ɗan jiki ne da ni, ban yi teɓa, ban zama kamar su wa'yansu wa'yansu. Wai wala da me yasa ne kowa sai zaci da kai kaɗai nake ne?
Ni ma na ci ba, amma ba kumburi bane. Ni ma ci ban ba kumburi bane.
To wallahi sai kaga wani suka zo korafi da matar Allah, kai kana kallon matar a ida ma ka san cikin wahala ya jefa yar mutane. Shi din aka tashi wanda nake bada misalin da shi, ciyarwan ma ta gagara. A cikin lafazin da ta yi sai take gaya min, ta ce wallahi malam, ka gan shi da ni da 'ya'yan shekara 6 bai mana tufafi ba. Shekara 6 ta kai sai a makotan mu yara sun sa kaya sun gaji da sa su sun cire, matar makocin sai ta taimaka mu ta ce in wannan wanke, kowa saka masa wanda zai yi. Amma shi kalle shi kalle kayan jikinsa. Na ce ƙwarai ko ya yi ɗinki yadda yake so ya fanta ma. Ya yi yawa wallahi malam. Ai malam, sai kana gaba irin wacce muke kai zaka ga abubuwa na takaici malam, ka ga abubuwa na takaici. Har ya samu halin zai ɗinka mai kyau ka gan shi fes, amma matarsa da ‘ya'yansa shekara 6 ko kyalle. Ko kyalle bai bata ba.
Bai ba yaran ba. Da ba shi da halin da zai yi kansa, kaga wannan a ce jaraba ce ta rayuwa. Amma tunda har yana da halin da zai dinka, to me yasa ita ma ba zai dinka mata ba? To gashi ma'aikin Allah ya ce an tuɗe imaha, ka ciyar da ita za da imta idan kai ma ka samu halin da zaka iya ciyar da kanka. Wata kasuwa, ka tufatantar da ita idan ta saita, in har kai ma ka samu damar tufatantar da kanka. Amma a nan ne wani tambihi, waɗansu suka ɗauki wannan hadisi sai su yi masa tawili da cewa ai ko gyaɗa ka ci akan hanya to ka rage. Ka shi gyaɗa ka rage, ka zo ka ce to gyaɗa na ci akan hanya, an ce na cin bai ba haka yake ne ba. Yau abin da ake so kawai fata shabba misalin abin da ka bar mata a gida ɗin ka fita kamanta makamancinsa kai maka ɗan taɓa, babu laifi. Malamai suka ce in ma da ɗan rata to kada ratar ta yawa, kai naka ya ɗan rata to kada ratar ta yawa, amma in son samu ne ka yi daidai da daidai yadda suke ci a gida ya zama kai ma haka kake ci. Kuma ka samu tufatar da kanka su ma ka kai musu tufa ka tufatantar da su, hakkin su ne. To Allah ya sa muna ji.
Amin.
Jin na karɓa. Al hadisa mala ya ce hadisin yana da tsawo, an ciro maka mahallin shahidi ne. Wata qaddama fi ishratin nisa'i, wannan hadisin in shi dogon cikakken ya gabata a cikin zamantakewa da mata. Can yana baya hadisi na 883. Mun wuce shi can baya. Wa an Jabir bin Abdullah. Allahu akbar. Daga Jabir. Jabir bin Abdullah. Manya kenan a gaban Annabi. Suna nan da yawa, malaman tarihi suka mayyaze su, irin su Jabir, irin su Anas, irin su Suhaib, irin su Salman, irin su Khubayb, irin su Khaffaf. Suna nan bayan Allah da yawa. To Jabir yana daga cikin su, Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu ma, Allah ya yarda shi ya da mahaifinsa. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, fi hadithul hajji, a cikin hadisin da Jabir ya rawaito ne yadda manzon Allah ya aikin hajjinsa. Bidulihi, hadisin yana da tsawo. Shi yasa idan kana so ka fahimci yadda manzon Allah ya aikin haji to ka samu wannan hadisi na Jabir. Ingantaccen hadisi. Shine ba da labarin yadda manzon Allah ya tafi hajji tun daga fitowarsa daga gidansa mai albarka, ya shiga masallacinsa mai daraja, ya yi sallar azahar tun da daidai lokacin azahar za a tafi, ya fito ya hau taguwarsa kasuwa, aka yunkuro aka zo Zulhulaifa, duk sai da ya ba da labari har inda ya shiga Maka, har inda ya komai yana da shi. Sai ya ce maka hadisin Beloli yana da tsawo, dogo ne hadisin. In ka karanta wannan hadisin ka fahimci fiqihun cikinsa, ka zama malami akan aikin hajji. Allah ya sa duk bana muna da rabo. Mu ko da ita a bar ma a buɗe mana lan yusibana. Zuwa zani. In dai an buɗe mu ba za zani. To za mu wuce lokacin mu? Duk da dai shari'a ta yadda inda annoba take ta ce karkaje, in kana ciki kuma kar ka fito. To amma mu Allah ya taimake mu, mafi yawan ƙasashen da ta yi kuma maya ai ba na musulmi ba ne ba. Ƙasashen musulmi Allah ya taimake mu, kuma nan dai kalan dangi ne sa ake ta ɗanyar kota. Kalan dangi ne mana. Tunda yau an ce an samu na huɗu a Najeriya, kuma da a jihar Lagos, kuma duk kabi biya duk kalan dangi ne. Shi na farkon ma haka yake, an tashe shi ma ya warke. To kaga mu ai kaga sai a buɗe mana mu tafiya mu, tunda mu ana warkewa mu in ta zo mana. Duk da dai su ma China an ɗan samu ci gaba. Eh, sun samu warkar da mutum dubu kusan bakwai da yan kai. Irji nake kai 8,000 ma. Kuma tun da aka fara ta a China kullum sai an samu wanda suka kama, amma yau ba a samu wanda suka kama ba. Tunda su tuni dare yayi a wajen su tuni. To kun saurari labarai ɗazu mun kawo wannan labarin. An fara samun sauƙin ta tunda yau hatta a ita wannan jiha ɗin in Wuhan take ko yau ba a samu ko mutum da ya ɗauka ba. To Allah ya kashe ta. To a cikin wannan hadisin ƙala ya faɗa fi zikirin nisa'i, cikin ambaton mata, manzon Allah a cikin wannan huɗuba da ya aikin hajjinsa ya ce wala hunna alaikum rizquhunna, suna da haƙƙi a kanku na ku ciyar da su, wa kiswatuhunna, kuma ku shayar da su, bil ma'rufi, Da abin sani a shari'a shine da kyautatawa. Kaga an ce da kyautatawa, ka ciyar da su daidai gwargwadon halinka. Kan kai ƙwauro, kan kai kwange. Yawwa, ka zo kullum ka kimsa 'yar mutane garin kwaki tana ci ba gaira ba dalili, ba canji. Haba malam, kana da halin kuma ka canja, amma ka ki canjawa. A kan kai haka. Shi cancanta abincin ma shari'a tana nema. Kan ka dawoma kullum kan guda ɗaya. Yaro in ya gaji daina ci ne, sai daina ci. Wallahi sai daina ci ma. Ai ka riƙa yayyafawa. Eh, ka gani, ni wani lokacin idan yara suna kusa da ni a gida, nakan ce to yau zaɓe za a yi. Kun san zaɓen da za a yi, wani abinci za a yi? Amma duk abincin da yara suka zaɓa sai ce shi za a yi. In bayan ma sun ce an ce dimokuraɗiyya ake, sun fi ko yawa, sun ci zaɓe. Ko ba haka ba? Ko ba sai an yi inconclusive ba, sun ci. Ko ba haka ba? Eh, a yanzu za ka ga shi ɗan naka ma da Adamu Muhammad zai dago kai, saboda wani lokacin shi ne ma abin nan campaign director ne, saboda yana cikin yan uwan. Abin da yake so za a yi, da ya kalli wani ya ce ku ce kaza za a yi, ku ce kaza, duk sai su haɗa baki, a mu kaza za a yi. Eh, to kaga, to ai kaga dan cancanta ai da yaro kaɗan masa ɗan abin da yake so da Allah ta gani, zai zauna ya ɗan wurga. Kai yanzu kai kanka malam ka shiga gida ka gansu fes fes, amma malam ka shiga ka ga matarka ita ba ƙwarangwal ba, ita ba Allah malam. Yanzu ko ɗan raɓar ka ce ta ɗan bige ka, kashi ne da ita a jikinta ba ɗan abin nan ba, sai ka ji kamar za ta yi maka targaɗe ba. Amma yanzu ta ci ta koshi yadda ake fata, jiki ya yi mulmulmul, ya yi kyau, ya kai ka gani mai gida ina gani harka ma dai, ko ba haka ba? Kuma sai ya ji da ko ba haka ba? Amma ka taɓa kashi da ‘yar fata malam, ina za ka ji? Ai ba janta. To kashi da yaɗi. Wannan hadisi akhrajahu Muslim, Imam Muslim ne ya fitar da shi. Wa an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Amr dan Asi kenan, Allah ya daɗe shi ya daɗe mahaifinsa. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya faɗa ya ce kafa bil mar'i ithman, ya ishi mutum zunubi, an yubayyi'a, ya tozarta manya kutu wanda yake ciyarwa. Me ya tozarta wanda yake ciyarwa? Ya bashi abin da ba zai ishe shi ba, ko kuma ya bashi abin da a halinsa ya wuce ya bashi wannan, amma ya kwange ya bashi, ko kuma gaba ɗaya ma ya hana shi. To wannan ta tozartawa ce, domin ga abin da yake gaba nan arwayar Musulmin zai fassara mana wannan. Rawahu Nisa'i, Nisa'i ya ruwaita, wa huwa inda Muslimin, shi hadisin a gurin Muslimu, an ya habisa, wato kafabil mar'i isman an ya habisa an manyan yamliku qutahu. Mun gane ko? Ya ishi mutum zunubi an ya habisa, ya tsare, an manyan yamliku qutahu, ya tsare wa wanda ya mallaki ciyar da shi, ya tsare mata qutahu, abincinsa. Ka riƙe abincin ka ki bata ta ci, ko ka ki ba yaran su ci, to wannan ya isa zunubi mai girma in ji ma'aikin Allah. Ai bayan Allah mu dage mu ciyar da iyali bakin gwargwadon iko. Kada ka dora kanka abin da ya fi ƙarfin ka. La yukallifu Allahu nafsan illa yawa. Kuma ga aya ta gaba mana ka'ida: liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan. Ka ji doka daga buwaye, ka ce da su daidai samun ka. Duk da dai malamai sun ce ba laifi kana da halin da zaka ciyar da iyali kullum mai daɗi kwana 30 duk kullum a yadda ake so, wata rana ka ware ta don koya musu yanayin rayuwa, ka ki kawo irin wannan, ka kawo irin wanda talaka suke ci don me su dan gane. Wannan an ce ba laifi, ai na tarbiyya ne wannan, ba laifi na koya zaman duniya ne wannan, ba laifi ne na nunawa dan yan gidan ne akwai waɗanda suke rayuwa irin wannan, kuma ku lura da abin da Allah ya yi mana. Mun gane ko? To wannan babu laifi, amma ka riƙa idan kwange kan kai wannan, kan kai wannan. Wannan ka gan shi riga sai ka zaci malam duk unguwa ya fi kowa kuɗi, ya sa wannan ya cire wannan, turare iri-iri bam, amma an ka je gidansa ya ka tofar da yawo, saboda yadda ya kuntata wa gidan gaba ɗaya. Gidan a mace yake, ba harka, ba harka, amma shi fes fes ran da shi. To bai kamata ba an ganka ran, to a gama ta ran. Ya Yanzu wata tana gida cewa take yau karatun na arziki yake. Suna faɗa yi, Allah suna faɗa. Yanzu da cewa muka yi Allah ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masana, ku yi biyu ku riƙa ƙara wasu lasa ko mai biyu ya ƙara ta uku, sai ka ji ta ce to ya fara karatun jafa'i. To yanzu za su ce wannan karatun na arziki ake mana, kowanne ma na arziki ne kaji. Da abin da ya zamana na ƙala lahu da ƙala rasulullahi, wanne ne babu arziki a ciki? To bawan Allah, kar ka tsare matarka da 'ya'yanka ba abinci, kana da halin da zaka ba su, zalunci ne, azzalimi ne kai, kai zunubi kai. Hasali ma barin gaya maka ba, Imamu Bukhari da Imamu Muslim sun rawaita hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bakinsa da baya kuskure ya ce udhibat imra'atin fi hirratin, wata mata an mata azaba saboda mage. Mage me ta yi magen? Habasa ta tsare ta ta yi hatta ma ta juwa, sai da ta mutu dan yunwa. Wala hiya a mata, ita bata bata abinci ta ci ba, wala hiya arsalta, ita bata sake ta ta kula min kashashin arari ta ci daga kwarin ciyayin kasa ba. A'a, ta tsare magen nan, bata bata abinci ba, ta daure ta, ta hana ta taje ta ci abinci har yunwa ta kashe ta. A bakin manzon Allah ya ce wannan matar ana azabtar da ita, wata ruwaya mata ce ‘yar wata ce. To kai mutumin da ya ajiye mage ya hana ta abinci ta mutu ya shiga wuta saboda mage, yaya wanda ya ajiye matarsa da ‘ya'yansa? Ni idan aka samu mutumin ma da yake iyalinsa irin wannan kunya, mamaki yake bance, wallahi ba shi da kunya. Na farko kaga bai jin kunyar Ubangiji. Allah ya san ya bashi washa washa, ya yalwata mar, ya zo gida yawa Allah shari'a ya ce Allah bai bashi ba, ya kuntace. Na biyu kuma sai ka ga matar wahala ta rayuwa ta sa ta bushe, kuma a haka in harka ta zo kuma sai ya zo ce gashi ya zo, to da yunwa za ta ji ko da shi? Wa an Jabiru, an samu hadisi daga Jabir, yarfa'uhu, ya ɗaukaka hadisin zuwa ga ma'aiki, fil hamili, cikin mai ciki, almutawaffa anha, wacce aka mutu aka barta. Mace tana da ciki, mai gidanta sai ya rasu sai barta. Qala Jabir, sai ce la nafaqatan laha, babu ciyarwa gare ta. Akhrajahu al-Baihaqi, Baihaqi ne fita da shi. Wa rijaluhu thiqatun, mazajen hadisin amintattu ne. Lakin qala, sai dai ya faɗa ya ce al-mahfuzu, abin da aka haddace, wa kafuhu, tsayawar hadisi, ma'ana mawqufi ne. Shi yasa ka ji ni ma da na zo na ce Jabiru ya ce, ban ce baka ma'aiki ya ce ba, tunda a magana mafi rinjaye hadisin mawqufi ne, maganar Jabiru ce dan Abdullahi. Ai mun gane ko? Wasa bata nafi nafakati, sai dai kore ciyarwar ya tabbata fi hadisi Fatimata binti Qais, a cikin hadisin Fatimata yar Qaisi radiyallahu anha, Allah ya daɗe ita, kamata kaddama, kamar yadda ya gabata. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito wancan hadisi. Idan haka da yawa daga cikin malamai, musamman Shafi'awa da Hanbalawa, sun tafi akan cewa mace idan miji ya mutu ya bata da ciki, to majibintan lamarin su ne za su ci da ita, ba cikin dukiyar gado za a riga ɗiba ba. Dan mutum yana mutuwa, to dukiya ta zama ta magada, ba za a ɗiba ita ba ɓangare ɗaya, sauran su kuma ba a ba su ba. Suka ce to a nan sai a nemi mafi kusanci da mai gidan nata, shi zai riƙa ba da cinta da shanta har zuwa ta haihu. Domin me? Idan da gado ya bari ba shi da yaya, ba shi ne zai zo kwashe ba? Yawwa, tunda zai gada zai kwashe, to shi ma da bai gada ba sai ya miko, ko ba haka ba? Ya na yan wantaka sai ci da ita, sha da ita. Wani Abi Hurairata, daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce al-yadul ulya, hannu maɗaukaki, khairu, ma'ana hannu maɗaukaki sanda za a ba da kyauta, tsakanin hannun da zai karɓa da hannun da zai bayar, wanne ne a sama? Mai bayarwa shine a sama. To al-yadul ulya, hannu maɗaukaki, hannu mai bayarwa, khairun, shi fa alkhairi, min al-yadi sufla, daga hannu mai karɓa, shine wanda yake a ƙasa. Anan malamai suka ce wannan hadisin abu biyu mai ba mu gaba ɗaya. Abu na farko, ya nuna mana kai da Allah ya zaɓe ka, ka zama namiji, ka zama kai ne mai gida, Allah ya maka alkhairi, ya girmama ka, to ka riƙe wannan girman, wannan alkhairin da ya maka, ka riƙa ciyar da matarka daidai hakkin ta yadda ya dace. Abu na biyu kuma, hadisin yana mana nuni kaka zama mai roƙo.
Kar ka zama ɗan maula, kar ka zama ɗan jagaliya, kar ka zama ɗan tumasanci. Ba ka da sana'a, sai dai mai sana'a ya je sana'a, ka zo kuma kana miƙa hannu kana abubuwa. Kar ka yaka. Kai ma ka yi ƙoƙari ka zama kai ne yadin waliya. Mun gane ba? Manzon Allah ya ce wayabda'u, mutum yana fara, wayabda'u ahadukum, ɗaya daga cikin ku ya riƙa farawa bai manya qulu, da wanda ya hau kansa, wanda shari'a ta dora masa kula da shi. Taqulul mar'atu, mace takan faɗa ta ce a ilmi, ciyar da ni, au dallikini, ko kuma ka sake ni ba za ka ciyar da ni ba. Mun gane? Babu Daraqutni, Daraqutni ne ya ruwaice shi. Wa isnadu hasan, kuma isnadin hadisin hasani ne. Ai mun gane ko? Duk da dai waɗansu malamai sun ce wannan magana ta ƙarshe da kulul mar'ata al-imni aw dallikini, an ce magana Abi Hurairah ce. Shi hadisin ya tsaya ne me wayabda'u ahadukum biman yaqulu, a nan hadisin ya tsaya. Wa an Sa'id bin al-Musayyib, an samu hadisi daga Sa'id dan Musayyib, fir rajuli, cikin sha'anin mutumin da la yajidu ma yunfiqu, bai samun abin da zai ciyar, ala ahlihi, da iyalinsa. Shi ya kasa riƙe matar kwata kwata, ba shi da yadda zai riƙe ta. Qala Sa'id dan Musayyib sai ba da fatawa, ya ce yufarraqu bainahuma, a raba tsakaninsu, a raba tsakaninsu. Shi yasa nakan gaya mana, duk sanda mutum ya ce zai aure ba shi da sana'a, kaka goyi da bayansa. Shari'a ba ce da ba shi da sana'a ya ce kawai saboda shi gafin balaga ya same shi, kawai ta koyaya auren zai yi a
Ya sai da sabis sai da gini.
Ya bari tukunna ya samu hali, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma a wancan hadisin ma'arufi da ya ce ayyuhal shabab, me ya ce? Man istada'a minkum alba'ata fal yatazawwaj. Ba ce akai ko ta yaya kai ba. Kuma Alqur'ani ma cewa yi waɗanda ba su samu halin yin aure ba su kame fa Allah ya wadata su daga fadalarsa. Ba ce sai kai ko ta yaya ba, a ka yi haƙuri. In ka ji kuma harkar ne abin ya dame ka a rai, to kai ta azumi. Eh, ka riƙa azumi. Sanda abin ya turnike ka, to samu jakkan sai kai dabaru. Wannan hadisi akhrajahu Sa'id bin Mansur. Sa'id bin Mansur ne ya fitar da shi, ya Sufyan, daga Sufyan, an Abi Zinadi, daga Abi Zinadi, anhu, shi ma an samu gare shi. Qala, ya ce fa qultu li Sa'id, sai na ce wa Sa'id da Musayyib, sunnatin, wannan fatawar da ka bayar sunna ce ta manzon Allah? Fa qala, sai ce sunnatun, sunna ne. Wa hadha mursal, wannan hadisi mursali ne qawiyyun, amma ba mai ƙarfin isnadi ne. Dan haka a daraja hadisin malamai suka ce mursali ne amma ingantacce ne. Zaka dai da zaka riƙe yar mutane sai a baka aure? Ai ba a baka aure ba. Eh, shi yasa da yawa akwai matasan da mutum ya ga ya dan fara dan neman kuɗi, yana samun 200 a wuni, 300, zai zo ce aure zai. To 200, 300 yanzu a wuni ina za ta riƙe ka ta riƙe mata? To kaji uban me jego, ka san kwanan nan ƙara mahaihuwa, ya ce kuɗin Pampers ne da ake saka wa yara. Kama da yawa yaka ga yaro 300 ne samunsa, shi ya sani 300 ne, amma yaka ji ya zo yana rigima kuma auren zai.
Na ya ji kuma mutumin gora ya ce 30 za ta ishe shi. Kuɗin gora.
Wa an Umara radiyallahu anhu, an samu hadisi daga Sayyidi Umar, Allah ya daɗe shi. Sayyidi Umar annahu kataba, lalle shi ya rubuta wasiƙa ila umara'il ajnadi, zuwa ga sarakunan rundunonin da aka tura yaƙi, fi rijalin, cikin sha'anin mazaje, gabu an nisa'ihim, mazajen da suka faku ga barin matansu, ma'anan fakuwa waɗanda suka daɗe can a filin daga ba tare da matansu ba. Ka san wato Allah da iko yake. Da yawa da masu a wannan lokacin za a fita yaƙi, sallama ake ta, ba lallai a dawo ba. Kuma wani kuma na rayu ba zai iya dawowa ba, saboda wani akan je garin da za a zaunar da shi a bashi wani aiki, sai ka game komawarsa Madina zai zama da wahala. Tunda da yawa in an je gari, in Allah ya sa aka samu ma ba a yi kai ga yin jihadi ba, an samu mutanen garin sun musulunta sun miƙa wuya, akan ɗauko ɗaya daga cikin sahabbai wanda yake malami sai a ajiye shi ya ci gaba da karantar da al'umma. To wannan yaushe kake sa ran zai koma gida? Bai to da matarsa ba. To sai da Umar sai ya ce a rubuta wasiƙa zuwa ga mazajen da suke tafiya jihadi, an yi akuzuhu cewa umara ɗin su sarakunan rundunonin su riƙa tilasta musu, shine ya akuzuhu, Ya akuzuhu, su riƙa tilasta musu bi an yunfiqu, su riƙa bayar da ciyarwa ga matansu da suka bari a gida, awi dan ko kuma su sake su. Fa in dallaku, idan har suka yi sakin kuma, ba'athu bi nafaqati ma habasu, sai sun aiko musu da ciyarwa tsawon lokacin da suka tsare su, tsawon lokacin da suka yi ba su don sun tsare su, to su ba su wannan ciyarwa. Wannan kaga yana da nuna mana ƙarfin ciyarwa. A kharajahu Shafi'i, Imamu Shafi'i mutum da shi, wal Baihaqi, da Baihaqi, bi isnadin hasanin, da isnadi wanda yake hasani. A daraja hadisin ma, hadisin isnadin sa hasani ne. Ai mun gane. To na so mu kai ƙarshen shi wannan babi ne. To sauran hadisi ne ma ko? To guda biyu ne? To ku daure sai mu karasa. Amma malamai sun yi saɓani cewa duk mutumin da aka samu ya kasance da matarsa, kawai sai a iya kashe ma'aure kai tsaye ko ba? Mun gane ko? Da an same shi ya kasa ciyar da matarsa, an jarraba duk yadda zai abin yaƙi ya kasa, to a raba auren ko ba a raba ba? To wannan malamai sun yi saɓani. Imamu Maliku, Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbali sun tafi akan cewa eh, za a iya raba su, amma in ita ta nema. Ita ta zo ta ce tunda ya kasa ci da ni, ni gaskiya wannan auren a sauƙaƙe mun, ba zan zauna yunwa ta kashe ni ba. To sai a kashe, sai a raba. Idan ku duk rashin kawowar ita ji yadda za a yi make-maken, ai kame-kamen, ai fuske-fusken, ta daure a hakan take zaune a hakan ta ci gaba da zaman ta, to sai ku zuba musu ido. An rawaito wannan hukuncin daga Saidi Umar da Saidi Ali da Saidi Abi Hurairah da shi kansa Sa'id bin Musayyib da ya ba da wancan fatawa, da Hasan al-Basri da Umar bin Abdul Aziz da Rabi'a duk gaba ɗaya, da Hammad da Abdurrahman dan Mahdi da Ishaq, kai har da Abi Ubayd, duk wannan fatawa suka ba cewa idan mutum ya kasance da matarsa, in har matar ta zo ta ce ita ba za ta iya juriya ba, sai a raba. Amma ta iya juriya, ku rabu da su, ku ƙyale su su ta zabba su. Wa an Abi Hurairata, daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kana ya ce ja'a rajulun, wani mutum ya zo ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo zuwa ga Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Fa qala, sai ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, indi dinarun, ina da 50,000 ya Rasulullah. Kun gane ko? Ai dinari yanzu 50,000 yakan kai da biyu, wani lokacin zuwa da huɗu ma. To ce indi dinarin, ina da dinari. Kada sai manzon Allah ya ce a fi kuwa da nafsuka, ka ce da shi a bisa kanka. Shine hadisin da nake gaya muku za mu ka fara ci, ka ce da shi a kanka. Kana indi akhar, ina da wani. Fa kala, sai manzon Allah ya ce a fi kuwa ala waladika, ka ce da shi a kan yayanka. Ka ganin a nan idan aka ce 'ya'ya, to malamai suka ce har ya shafi 'ya'yan 'ya'ya ma idan kana da gidansu. Kana indi akhar, sai ya ce to bayan wannan ma ina da wani ba. Kana sai manzon Allah ya ce an fi ala ahlika, ka ce da shi kan iyalinka, ma'ana matanka. Kana indi akhar, ina da wani. Kana sai manzon Allah ya ce an fi ala khadimaka, ka ce da shi ga mai maka hidima. Kana indi akhar, ya ce akwai wani ma ya Rasulullah. Kana sai manzon Allah ya ce anta ala, kuma kai ne mafi sanin maslaha sauran, kai ka san inda kake da buƙatar ka kashe wannan kuɗin. In dai ka ciyar da waɗannan gaba ɗaya, to alhamdulillah. Akhrajahu Shafi'i wal lafz lahu wa Abu Dawud wa akhrajahu an-Nasa'i wal Hakim bi taqdim az-zawjati ala al-walad. Amma ruwayar Hakimu an fara gabatar da mata akan yaya, a wannan ruwaya ko an fara gabatar da yaya akan mata. To me wa a nan ka ce to a nan ba ka iyaye ba, sai ga maka ce ai su iyaye in suna da hali, shari'a ta yarda su su ce da kansu, kai sai kai na neman albarka. Ba su da hali ba wajibi ka ciyar. Wa an Bahz bin Hakim, daga Bahz dan Hakimi, an abi, daga babansa, an jaddihi, daga kakansa, radiyallahu anhu, Allah ya daɗe su, kada ya ce qultu ya Rasulullah, na ce ya ma'aikin Allah, man abirru, wane ne zan fi wa biyayya? Mun gane ko? Wata mace ta yi min tambaya akan tana so da zubar da ciki, amma tana da aure, domin kafin ta yaye ɗan da ta ɗauki, kafin ta yaye ɗanta ta ɗauki wani ciki. To ni a matsayina na ɗalibi, idan na san hukuncin, ya halatta na ba ta fatawa, amma dai ni na ce mata kar ta aikata, in kuma ta yi, to na gaya mata makomarta. To shine abin da wani sako ya rubuta. To ala kulli halin, Mace da mai gidanta ta samu ciki da shi, malamai ba su yadda ba da fatawar a zubar da ciki ba. Ban gane. Ko can malaman Shafi'awa da suka yi magana akan mai haihuwar kolika, sun tafi ne kafin cikin ya ɗauku, idan da wani dabara da za a bi na zamani wanda ba zai cutar da lafiyarta ba, a bi. Amma wannan ɗan da ake reno, da an yaye shi, da Allah yake cewa wa fisalu fi amaini, da an yaye shi to a dakatar da komai a cigaba da haihuwa. Mun gane. Amma mace ta riga ta ɗauki ciki, kuma ciki gashi nan da uwansa, ba gaira ba dalili, na aure ne, ai ba za a ce a zubar da shi ba. Eh, Allah ya ba da ikon ɗauka kawai. To ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullah, man abiru, wane ne ya kamata na fi wa biyayya? Kada manzon Allah ya ce ummaka, mahaifiyarka ce. Qultu thumma man? Nace sannan wa? Kana ummaka, ya ce mahaifiyarka. Qultu thumma man? Na kuma ce sannan wa? Kana ummaka, sai ce mahaifiyarka. Qultu thumma man? Nace sannan wa? Kada sai ce abaka, sannan mahaifinka. Thumma al-aqraba fal aqraba, sannan mafi kusanci da kai da wanda yake biyo bayan wannan a kusanci da kai, daidai kusancin mutum da kai a yanwantaka, daidai girman biyayya da haƙƙinsa a kanka. A karajar Abu Dawuda. Abu Dawuda ya fitar da shi, wa Tirmidhi da Tirmidhi, wa hasanahu, kuma ya ce hadisi ne hasani a daraja hadisin, kuma hadisi ne hasani. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'daka a'da' ad-din wa ansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya Ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.